Bismillahirrahmanirrahim. Surukar zamani, babi na 9. Sai da suka yi tafiya mai tsawo ba wanda ya ce ma kowa uffan. Can Nana ta murmushi ta ce, "Baby, ka san me za mu yi?" Girgiza kanta kanshi yana kallon ta ce, "Ka wuce da ni gidanka kawai, ba sai ka kai ni gida ba, wajen Ummu. Mu ma mu rama abin da suka yi mana." Murmushi ya ce, "Haka ko baby, su nema mu su rasa su ma. Ɗau waya ta ki ma Ridwan text, ba sai sun zo kai amarya ba, na ɗauke ki mun wuce." Hakan ko tai, tana gamawa ta kashe wayar. Dariya suka yi gaba ɗaya. Ridwan sanda ya ga saƙon ya ringa kiran Ahmed kar ya ja musu abin kunya ya kawo amarya a kai ta, amma ina, wayoyi duk a kashe. Haka ya haƙura ya je ya samu Ummu ya sanar mata. Ranta ya ɓaci, amma Ridwan ya bata baki da yake tana jin kunyar Ridwan haka ta haƙura, amma tana tunanin wannan abin kunya me za ta ce wa mutane ƴan uwarta. Ƙanwarta ta samu ta faɗa mata, nan suka yi dabara, kowa na zuba ido ya ga amarya, amma shiru har lokaci aka zo ɗaukan amarya. Motoci ba a cewa komai, unguwan su cike fam da motoci, kowane mota mutum biyu aka yi ma mutane. Amarya inda aka lulluɓe wata a matsayin amarya kamar Ahmed ya sani ya kai Nana gida bayan sun yi yawo an ɓangaren Zainab ya nufa. Bayan sun ci abinci ya wanka, nan ya zauna bayan ya mata nasiha da jan hankali, sai da ya ga jikinta ya yi laushi kafin ya sanar da ita. Ya yi tunanin za ta ɗaga hankali, illa cewa ta yi, "Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kanmu." Tare suka jere har sashen amarya, tana zaune sai danna wayar shi take. Suka shigo, Nana zubewa ta yi ta gaida ta cike da fara'a ta amsa, abin da Ahmed bai zato ba. Ya san kishin Zainab. Zainab ta riƙe ta rinƙa jan su da fira har aka kira Isha'i kafin Zainab ta bar ɓangaren, shi ma ya fita sallah. Lokacin da ‘yan kawo amarya suka zo ɓangaren Zainab aka shiga da amarya, boge hannun bibbiyu ta karɓe su. Dangin amarya sun yi mamakin yadda Zainab ta karɓe su, ita ko mamaki take, wato Ahmed sato amarya yayi. Bayan an gama musu nasiha aka ɗauke ta sai ɓangaren Nana. Kafin mutane su shiga, ƙanwar Ummu ta shiga ta sa ta rufe jiki ta shiga da ɗayar kicin. Nan fa ‘yan uwa ƙauye na dangi babanta suka raina kansu, sai san barka ake, sai goma kowa ya watsa. Abokanan ango suka mai da kowa gidan gida. Ridwan ya bar gidan bai ga Ahmed ba. Ahmed yana ɓangaren Zainab ya ce yake kwance, sai da ta matsa masa ya tashi har ƙofar fat ɗin Nana ta rako shi da ledan kaji da milik kafin ta juya. Ko da ya shiga bai iske ta a falonsa ba sai uwar ɗaki. Tafiya ta fito wanka kenan tana sa rigar bacci, a kunyace ta jawo hijabi ta saka tana kankare jikinta. Murmushi ya aje ledan ya ce, "Kin zo kin yi alwala?" A ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Eh, na yi shafa'i da wuturi." "Okay, ki jira ni in yi alwala mi sallah." Godiya ga Allah to kawai ta ce. Ba kunya ya cire kaya ya ɗaura towel ya shiga toilet, ita ko hijab ta zumbula. Bai jima ba ya fito ya sa jallabiya. Bayan sun yi sallah ya mata tambayoyi akan addini tana ba shi amsa tana gyangyaɗi. Ya sa ya ƙyale ta fita ya ɗauko plate da cup ya dawo ya juya kazar ya ce, "Bismillah." Girgiza kai ta miƙe ta hau kan gado. Shi ma kasa ci ya bi ta da ido. Kudindinawa ta a cikin hijab tattara kayan ya zo ya kashe hasken ɗakin ya hau ya kwanta daga gefe. Ita ko bata jima ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. A hankali ya koma kusa da ita ya rungumo ta ya zare hijabin ɗin da ke jikinta, tuni ya cafko ta zuwa jikinsa ya fara kissing ɗin bakinta yana shafa bayanta yana jujjuya ɗuwawunta yana shafa manyan ɗuwawun nan. Wash ya wani ce ɗuwawun ne yake ci gaba da matsawa yana zura hannunsa cikin rigar baccinta yana shafa kan nononta. Wash daɗi ya ce. Cire rigar baccin ya manyan nonuwanta da suke tsaye suka bayyana, kan nono ya tashi yana son tsotsa. Juyar da ita ya sunkuyawa ya cafko nonon ya saka shi a bakinsa. Kafa kansa yayi kan nonon yana shan kan nonon yayin da hannunsa yake ci gaba da murza kan ɗayan nonon. Can ƙasa ya saka hannunsa yana shafa saman gindin yana shan nonon yana tsotson gindin yana lasar saman nononta. Wani wash wash ash kawai yake faɗa, nonon yake ci gaba da tsotsa yana lasar saman nonon yana cizon kan nonon yana ci gaba da shafa tsakanin ɗuwawunta yana jujjuya ɗuwawun yana shafa saman gindin. Tashi yayi ya kwanta, ta hau kansa ta saito mai gindi daidai bakinsa. Tashin ta yayi ta hau kansa ta saito mai gindi daidai bakinsa. Wash ƙanshin durin ya jiyo, ƙanshin durin ya jiyo yayin da ya ga ruwan gindinta yana fitowa daga gindin. Sauri ya kafa kansa saman gindinta ya fara sha yana lasar gindin yana soka harshensa a tsukakken gabanta da ya sha gyara wajen yana lasar gefe-gefen. Wash ash yake kaiwa yake faɗa sautin da yake fita. Ita ko a jikinta. Ita ko ji take kamar a mafarki ya rikice yana wash wani ash sautin da yake fitarwa da yanayi yadda yake shan. Gurin ta ya rikita ta yasa ta farka, hakan yasa ya ƙara ci gaba da shan. Tana wash yaya Ɗan tsakanta yake ciza a hankali yana ta tsotse shi yana zuro ruwan durin yana lashe cikin, yayin da ya zara harshen yana lallaɓa ta yana shafa cinyar yana sama yana lasan kan nonon yana ciza a hankali. A bar shi take gogan fatar jikinta, nononta yake tsotsa tsur-tsur yana matsa ɗayan nonon yayin da yake soka kan abin shi a hankali. Ji yayi ta ƙi shiga, ƙoƙarin turawa yake yayin da wani azaba ya ziyarce ta har cikin ƙwaƙwalwarta. Wani ihu tana haɗa ƙafa tana ture shi ko ya nisa bai jin komai, kuka ta fashe da shi amma ina bai ji ta ba. Burma mata yi da ƙarfi ba ko tausaya illa ƙara buɗe ƙafanta da yake yana danna mata ƙatuwar abarsa. Amma haka yake ta cusawa tana ratsa cikin jikinta, danna ta yana murza tana shiga, ci gaba da soka mata yake yi yana jujjuyawa can cikin gabanta ta ko ihu take tana ya yakushi da cizo, shi ko bai san tana yi ba. Yi kawai ya kamar ya samu rijiya yana cin yana kafa kai yana tsotson nonon. Tashi yayi ya ɗaga ƙafafunta sama ya riƙe su da hannu shi guda ya riƙe wannan ɗinsa ya tura mata yana ta buga mata tana kuka, muryanta na baya fitowa. Har ta muryanta na fitowa har ya dashe ta daina motsin kirki, ware ƙafafunta yana shafa ɗuwawunta yana kissing ɗin wuyanta yana danna abinsa can ciki yana shafa manyan nonuwanta. Zuwa can ya kwanta yana cewa washi zan kawo yake faɗa. Ji ta yi ya riƙe ta da ƙarfi yana fitar da nishi. Rungume ta yi tsam jikinsa tsawon minti 15 kafin ya ɗago ya dubi fuskar ta, yanayin da ya ganta ya kaɗu, numfashi sama-sama take. A hankali ya lalubo wutar ɗakin ya kunna wutar ɗakin ya kunna, ya ga yadda ya mata fata-fata, gabanta duk ya kumburo, ga idanunta sun kumbura. Toilet ya faɗa ya haɗa ruwan zafi ya zo ya cicciɓe ta. Ba ta yi aune ba ta ji ta cikin ruwan zafi, ƙara ta sake saboda ba ta taɓa sanin Ahmed bai da imani ba sai bai gidan za ta bari da idan safiya ta yi guda za ta gudu. Ƙoƙarin miƙewa ta yana danna ta, zafin na ratsa ta a hankali, ruwa yana shiga jikinta. In ya wuce canza sai ya canza sau huɗu kafin ya ce ta yi tsarki. Da ƙyar ta yi wankan ta fito tana ta kunya hana ta fita bedroom ɗin don ba ta tunanin za ta iya haɗa ido da shi. Shi ko canza zanin gado ya sa wani ya feshe ɗakin da freshener, ji yayi kamar za ta fito ya sa ya zo ya buɗe ƙofar ya ganta tsaye kanta a ƙasa ta buɗe ƙafafuwa, ba ta tsammani ba ta ji ya ɗauke ta sai kan gado ya kwantar da ita ya manna mata kiss a goshi kafin ya ja mata blanket ya rufe ya shiga toilet don yin wanka. Ko kafin ya fito bacci ya sace ta, hawa kan gadon yayi ba tare da ya sa kaya ba ya rungumo ta a cikinsa yana sa mata albarka har bacci ya kwashe ta. Da asuba ita ta fara tashi, motsinta ya tada shi ba tare da ta kalle sa ba ta ce ƙoƙarin tashi, da sauri ya tashi ya taimaka mata. Ganinsa ya sa ta ja baya ta ƙara runtse idonta yana kula da yanayinta sai da ya murmusa. Har ƙofar toilet ya raka ta sai da ta shiga kafin ya juyo. Wanka ta ta ɗauro alwala ta fito kafin ya shiga ko kafin ya fito ta yi raka'atul fijr. A gaggauce ya shirya ya nufi masallaci don samun jam'i. Ko da ya dawo inda ya bar ta nan ya iske ta bacci ya kwashe ta. Ɗaukan ta ya ɗaura ta kan gado cike da dubara ya cire mata hijabin kafin shi ma ya cire jallabiyar sai ya kwanta gefenta ya rufe su da bargo. Ba su suka farka ba sai 10:30, shi ma bugun ƙofar falo ya farkar da su. Sa riga ya fita don ganin waye. Direba ne Momi ta aiko da basket ɗin breakfast. Bayan sun gaisa ya masa Allah ya sanya alkhairi ya mika masa ya juya ciki ya nufa ya ce ya je kan dining. Ko da ya shiga tana toilet, hakan ya sa ya nufi ɗakinsa. A tare suka fito, kowannensu ya kyau sai sheƙi ke fita daga fuskansa da annuri na musamman. Murmushi ya sakar mata, ita ko sada kai ta ƙasa riƙe hannunta ya ce ina kwana amarya ta? A kunyace ta amsa, ganin kunyar shi yau take ji ya sa ya ja hannunta zuwa dining ya zaunar da ita kan kujera kafin ya zuba musu abinci yana bata tun tana noƙewa har ta saki jiki. Bayan sun gama ɓangaren uwar gida suka nufa, tana zaune tana sana'ar kallon ta suka shiga da fara'a ta tare su. Gaishe da Ahmad ta yi ta amsa ya amsa kafin Nana ta gaishe ta ita ma ta amsa. Zama suka yana musu nasiha da wa'azi tare da raba kwana in ya gama kwana 7 ɗakin amarya. Haka suka wuni cikin farin ciki da jin daɗin kowa burin shi ya faranta ma ɗan uwan shi. A kwana a tashi ba wuya wajen Allah Ahmad ya cinye kwana 7 ɗin shi ɗakin amarya. A kwanakin sun je gidan iyayen Ahmad. Hajiyar Ahmad ta yi farin ciki ganin Zainab ta natsu. Fatan zaman lafiya ta yi musu, haka suka Nufi gidan su Nana. Ummu ta musu faɗa sosai akan abin da suka yi haƙuri, suka rinƙa bata fatan zaman lafiya ta yi musu. Da suka tashi tafiya mai mata 19 ta arziki, Nana ko har da kuka. Alhamdulillah, yanzu rayuwar gidan Ahmed ya canja sosai, zaman lafiya da kwanciyar hankali ya wanzu. Ɓangaren mahaifiyar Zainab, wato mama, ranar da ta dawo ta ga ba Zainab ta sha zagi wai ta tafi bata faɗa mata ba. Ta je gidan har sau biyu an hana ta shiga. Haka ta haƙura ta ƙara bazama gidan boka don a kulle bakin Ahmed ya barta ta dinga zuwa gidan shi kamar da. Ɓangaren mama Gaji kuwa, Hafsatu ta haihu a ya mace inda ta ci sunan mahaifiyar shi Safiya. Sani ya dawo ya bata haƙuri kuma ya maida ta ɗakinta, tana nan suna zaman lafiya. Maman Gaji ta matsu yanzu in ta je aiki, ta natsu in ta je aiki ta dawo ba ta ko zuwa inda maman balle ta ƙara ba ta shawarar banza. Mama ko bin boka sai abin da ya gaba. In taƙaice muku, a hanyar bin boka ta haɗu da ajalinta ta mutu, inda akan ta ya fita daga jikinta kwata-kwata. Da ƙyar aka samu danginta mijin babbar ‘yarta Maryam da ta cire ‘ya'yanta shi ya gane gawarta da ake ta nema masu ita, da ake ta neman masu ita. Ana yawo da ita a social media. Allah ya kyauta su mama ba a yi ƙarshe mai kyau ba. Allah ya sa mu mutu cikin suturar mu. Haka aka share zaman makoki, mama aka watse, yaranta ba su yi kukan rashin ta ba sosai. Mijin Maryam ya ɗauki Nafisa zai ci gaba da riƙonta. A taƙaice, bayan shekara 5 lokacin ‘ya'yan Nana uku ta haifa, ya mace ta fara wacce ta ci sunan Hajiya Ahmad, suna kiranta Dilshar. Sai ta ƙara haihuwa ‘yan biyu, mace da namiji, inda ta ba Zainab kyautar Dilsha, inda take riƙe Abida da Abid. Zaman su gwanin sha'awa, baka taɓa cewa kishiyoyi ne. Ahmad ya ƙara murjewa ya yi ƙiba, haka Zainab ita ma na nan ta zama babbar madam, kowacce burinta ta faranta wa mijinta. So a nan na kawo ƙarshen wannan littafin. Subhanallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Astaghfirullah, ya Allah ka yafe min kurakuran da na aikata a cikinsa, wanda ne daidai kuma Allah ka bani lada da ni da masu sauraro baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa masu sauraron mu. Mun gode sosai, mun gode da ba mu goyon baya da kuma haɗin kai na sauraron labaran mu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ku biyo mu a cikin labarin mu insha Allahu wanda za mu kawo muku nan gaba. Sannan zan yi godiya ga mamallakin wannan littafin, wato Anti Khadija. Anti Khadija, na gode. Mrs. Basakkwace, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ya ƙara ƙwarin ido da zaƙin hannu. Allah ya raya mana zuri'a baki ɗaya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin summa amin. Allah kuma ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halayensa da sahabbansa.